Sai a raba dukiyarsa biyu a baki rabi. Ke koma menene kuka mallaka tsakanin ki ke da shi ko shi ya mallaka, duk ran da ya waye gari ya sake ki, za a raba shi biyu ne a baki rabi ki ɗauki rabi. Kin ga za ki rage zafi, ba kamar na nan ƙasan namu ba. Sai dai ki tashi fafur yadda kika zo haka zaki kuma wani ma abin da kika zo da shi zai taya ki cinyewa.
Kai, ikon Allah. Allah ne kaɗai ya san yadda zai da mu anti. Tunda to addinin musulunci ya ce mu bi su kuma dole mu bi su.
Zaman dole kenan.
Kin ga dai anti ko da dai an yi sakin nan ba shi da wani amfani. Tunda dai zaman auren nan ya zama dole ko. Wallahi komawa zan yi. Wallahi anti ko yaƙi ko ya so dole kuma ya zauna da ni.
Wannan sabon al'amari ne a gare ki. Ni dai abin da nake so da ke, ki bi al'amarin a hankali saboda ke yarinya ce.
Ba gane ba, na ɗauki alkawari, zafi ruwa iska sanki ba zan butulce ba.
Ba gane ba, na ɗauki alƙawari, zafi ruwa iska san ka ba zan butulce ba.
Tafiya nake kan so ki dube ni nisa, na iso gaban ki da kalmomin kirari ina Musa. Ko wata baki ba wuzuri kan shi sai dai fansa. Alƙawarin da na ɗauka ba za na ki cikawa ba. Ba gane ba.
In ka amince na baka ƙauna riƙe kaji, ba shawara da yanke kan makiya da kusanci. Kai zan riƙe wa hannu muje umara da hanci. Na buɗe ƙofa ka shigo ba zan ma iyaka ba.
Ba gane ba. Tamkar yake babu na duba cikin mata, kyawu da kin ɗabi'a a cikin sikin yorata. Da kika ce da ni naki kin mai da ni ɗan gata, ko za a so ke da asan ki ba zan ji tsoro ba.
Ba gane ba. Ni na yi sa'ar sautin da kai ne madubina, kuma garkuwa mai share ƙwalla idanuna. Za na yi farin ciki in ka zama uban ƴaƴana. Idan an kira ni ƴar lelanka ba zan ki kyauta ba.
Ba gane ba. Ba gane ba, na ɗauki alkawari, zafi ruwa iska sanki ba zan butulce ba.
Ba gane ba, na ɗauki alƙawari, zafi ruwa iska san ka ba zan butulce ba.
Mutuncin mace, mutuncin mace.
Wannan hali da ka shiga abin yana bani tsoro. Shi da rayuwa ne wannan.
Umma, yaushe kika shigo ne?
Ai ba za ka san sanda na shigo ba. Na yi ka faɗa min abin da ke damun ka. Amma ka ki. Wace irin rayuwa ne wannan? To yanzu ka wuce ga abincin ka ci, ka je ka ci abinci.
Ba na jin yunwa.
Ba ka jin yunwa. An taɓa ƙoshi ba tare da an ci ba?
Ga wajena?
Na taɓa.
Wallahi kina zama da kaddara. Dan da irin wannan zaman wallahi gara in shekara a gaban iyayena.
Firdausi.
An dai ji kunya kuma an yi asara.
Mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace.
Borin kunya yana ka dawowa gida, ka kwana a waje sai yanzu ka dawo gida.
Wannan ya zama na ƙarshe. Idan ba haka ba wallahi zan baki mamaki.
Ya ne?
Bashi.
Ya ne?
Lafiya lau.
Ya ne?
Kai ana cikin halin kakani ƙaya amma ga baki ɗaya na lura kamar kai cikin farin ciki kake.
Ina kwana?
Eh, lafiya lau. Ai ina cikin farin ciki ne mutum ya ga amma kana ta samu juna.
Ya ɗauka wani abin arziki ne ma. To ni barka ji wannan cikin da ke jikin Hafsa babu abin da na tsana a duniya kamar shi.
Gaskiya kai mugun banza ne wannan. Kai yanzu ya kake haka? Yanzu kai in ka tsufa waye zai taimake ka? Ko kuma in ka mutu waye zai gaje ka? Ai ni yanzu a duniya abin da bana so shine kurin a haifan mai amace. Gaskiya na fi so Allah ya bani ɗa namiji gaskiya.
Kai dai kawai Allah ya samu dace.
Ai duk a zamanin nan duk mutumin da ka ga yayi tsawon rai to ba mace ba ne ta kashe shi. Yanzu ka duba Allah ya tani gani.
A'a. Aka ce hatsarin mota yi ko?
Wani accident? Ai daga baya magana gaskiya fa ta fito nake ga matar shi ce ta shirya komai. Ta ɗauko masu kisa suka tafiya a cikin moto kuran suka harbi direban motar ya faɗa rami duk suka mutu gaba ɗaya.
Amma dai mata ba su da imani wallahi.
Tsakanin maza da mata, suwa suka fi rashin imani? Ku ne dai maza baku da imani.
A gani ni yanzu bari in koma.
Yin takawa na ma fasa shiga.
Bari.
Okay. Oh, to. Oh. An yi min magana dangane da batun yarinyar da kake nema da aure ko? Shine nake so in ji a ina take kuma 'yar gidan waye a garin nan.
Ai tun da Hajiya ta mun magana Abba, na riga na bar magana. Na ci gaba da na filfili da roƙon Ubangiji Allah ya zaɓa mun abin da ya fi zama alkhairi.
To, gaskiya ne. Amma zaman su waye mahaifinta, su waye iyayenta a garin?
Ni kaina ban san inda gidansu yake, ban san 'yar gidan waye ba. Tun daga lokacin da muka haɗu da ita, ban kuma sake jin labarinta ba.
Oh, haka ne. Batun aikinka, in baka manta ba da ka gama makaranta mun yi zancen ka tsaya kai aiki ƙarƙashin kamfani na, ka ce kana so kai aiki ƙarƙashin gwamnati saboda ka samu experience ko da na shekara guda ne. Ni dai ina sane yanzu ka haura shekara guda kana aiki da gwamnati. Saboda haka akwai buƙatar ka miƙa resignation ɗinka da aikin gwamnati don ka dawo kai aiki ƙarƙashin kamfani na.
Ba damuwa.
Za mu je na gabatar da kai ga sauran daraktocin kamfani na da kuma matsayinka, duk da yake dai sun san ka, amma sun san ka ne a matsayin ɗana. Yanzu ina so su san ka a matsayin wanda zai jagoranci wannan kamfani. Dangane kuma da batun ita yarinyar, idan suka sake dawowa sai ka yi magana.
Ai maganar ta riga ta wuce, saboda ina ganin kamar biki suka zo garin nan ko wani hidima dai daban. Ina ganin kawai mu bata abba ta riga ta wuce.
To da aka Allah, to da dai sun taba zuwa din, ai ba abu mamaki ba ne wata gaje sun ƙara dawowa. Saboda haka da zarar an ji bullatta to ɗan magana. Yawwa.
Ta fada. Akwai abin da kake buƙata ne in kawo?
Eh, bari in an gama je an duba wannan, idan akwai wani abin da ke da buƙata zan maka magana. Eh.
Khalid! Wayo! Khalid!
Ke wai me haka ne?
Khalid, ka taimaka ka kai na asibiti, wallahi mutuwa zan yi.
Ai mutuwa tana kan kowa. Kafin ki mutu ai jama'a da yawa sun mutu. Ina iyayen ki suke, ina iyayena? Duka sun mutu. Da haka daga ni har ke duk za mu mutu, lokaci kawai muke jira. Na gaji da wannan iskancin naki.
Mutuncin mace, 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 mutuncin mace. Mutuncin mace shine ɗakin mijinta. Mutuncin mace shine ta kare haƙƙinta. Mutuncin mace ta zauna a ɗakinta, ta biyayya ga mijinta, aure yaƙi na mata.
Hafsa! Hafsa! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, dan Allah dan Annabi ka taimaki bayar Allah nan da abin da ke cikin cikinta dan Allah.
Dare kai ta addu'a. Muna iya ƙoƙarin mu dan ba wayan mu ba ne ko dabarar mu, ka gane?
Haka ne.
Yau karkara da Allah.
Na gode.
Yawa.
To kai nake jira.
Wani ne ba ina mun
Idan kana da kuɗi ne aka saurara.
Sannu.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi da irin ɗawainiyar da kake min.
Amin. Ba godiya kika mun ba, inda addu'a kika mun zan so haka. Sai dai yanzu abin da ya kamata ki bani namban mijinki ko wani wanda ya dace ya san halin da ke ciki.
Ba na buƙatar kowa a tattare da ni a wannan yanayin. Hatta mijin nawa ba na buƙatar sa. Ba na son ganin sa.
Saboda me?
Wai ya ma aka suka anshe ni a asibitin nan?
Gaskiya ƙarya ne musu na ce ni mijinki ne. Na miki laifi. Ki haƙuri.
Ba kamar laifi ba. Taimako ɗaya nake nema yanzu daga gare ka. Da Allah ka taimaka min ka bani masauki na wasu 'yan kwanaki kaɗan.
To ko dai yaron nan bai da mahaifi ne?
Shi yake da mahaifi. Amma mahaifin nasa je kana yi ka ne kawai. Baya son sa, baya ƙaunar sa ko kaɗan.
Kuma auren soyayya kuka da shi?
Auren soyayya muka da shi. Sai da ya shekara ɗaya yana bibiya ta ya aure mu. Amma duk abin da Allah ya rubuta babu wanda ya isa sai ya faru.
Ki haƙuri ki koma wajensa. Na san zai yi farin ciki da haka. Danginki da dangin shi Dukkaninsu za su yi farin ciki.
Ba zan iya komawa ba. Iya adalcin da zan iya masa shi ne ya komawa. Saboda tun ranar da ɗan nan ya shiga cikin cikina, baya ƙaunar ɗan, baya son ɗan. Allah ne kawai ya yi zai fito ya shaƙi iskar duniya.
To Allah ya kyauta.
Amin. Duk lokacin da ka gani, taimaka min kake yi. Amma idan wannan taimakon zai iya zama matsala, ba matsala. Kawai ka bar shi, zan je gaba zan samu a gaba na sani.
Kar ki damu. Zan iya miki kowane irin taimako. Zan kai ki gidan iyayena sai ki zauna da su don komai daidai in ya so a mai da ki.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi da irin ɗawainiyar da kake yi.
Mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace shi.
Ko ni da ka ba labarin wannan mafarkin, mafarkin na ya firgita ni sosai.
Wato al'amarin ya faru ne wajen misalin ƙarfe 1 na dare. Amma tun da na farka har yanzu ban koma bacci ba.
Ai ba da za ka iya koma bacci, ba da za a yi mutum ya mummunan mafarki irin wannan har ya iya samun dama ya koma bacci.
Ba kasafai na fiye mafarki ba. Amma zai wahala na yi mafarki ga mafarkin bai kasance ba.
Amma to yanzu kai da me ka danganta wannan mafarkin da kai?
Ya zama dole in nemo Hafsat duk inda take. Saboda ina da tabbacin cewa wannan mafarkin yana da nasaba da ita.
To ai ko baka yi wannan mafarkin ba, ya zama dole mu je mu nemo Hafsa ko dan abin da yake cikin cikinta.
To yanzu a ina zan ga Hafsat? Ta ina zan fara?
Hajiya na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ki ɗauka tamkar nan gidanki ne, sannan kuma ina so ki ɗauke ni a matsayin mahaifiyarki. Kin san ina ɗaya daga cikin ƙungiyoyin mata masu kare haƙƙin ɗan adam na duniya. Yanzu dai ina so ki je ki huta, idan kin gama hutawa za mu kai shi kotu.
To shikenan, na gode.
To ni Hajiya zan koma ofis.
To ba matsala.
To shikenan.
Allah ya tsare.
Allah ya kiyaye a dawo lafiya.
Assalamu alaikum. Sannunku da zuwa.
Alaikum salam.